الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب. وما تفرقوا إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ولولا كلمة سبقت من ربك إلى أجل مسمى لقضي بينهم. وإن الذين أورثوا الكتاب من بعدهم لفي شك منه مريب.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة مرجعها إلى النار. أما بعد، masu girma manya-manyan malamanmu waɗanda muka zo tare da su a wannan gari mai albarka na Karambaina da kuma 'yan agajinmu da 'yan midiya da bayan Allah da suka haɗu domin sauraren wa'azi domin tunatar da junanmu akan abin da ya shafi addininmu. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da ya tara mu a wannan farfajiya a wannan gari na Kalambaina, da fatar Allah Maɗaukakin sarki ya yi muna gamdakatar a wurin karanta daidai da fassara daidai da kuma aiki da daidai. Wa'azinmu na yau za mu yi shi ne akan abin da ya shafi falalar karanta Alƙur'ani. Babu shakka Alƙur'ani littafin Allah ne mai girma ƙwarai da gaske, kuma littafi ne wanda idan mutum ya riƙe shi, ya karanta shi, ya yi aiki da shi, ya haɗa tare da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to waɗannan fika-fikai ne guda biyu da za su tashi tare da shi, ba za su sauka ko ina da shi ba sai a cikin aljanna. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon yin riƙo da su. Idan muka dubi rayuwar magabata, babu shakka magabata ba su ɗauki Alƙur'ani kawai matsayin waɗansu kalmomi da ake karantawa ba. Irin yadda mu yanzu idan aka ce Alƙur'ani kawai za ka ga mutane sun ɗauke shi littafi wanda ake karantawa. To su magabata sun ɗauki Alƙur'ani a matsayin uslubi na rayuwarsu, sun ɗauke shi a matsayin constitution wanda shi za a riƙa a ɗabbaƙa a rayuwa gaba ɗaya tun daga farko har mutuwa. To wannan ƙalubale ne a gare mu, mu da muke rayuwa a yanzu a wannan zamani, akan mu dawo mu yi riƙo, mu tsananta riƙo da alkitabu wa sunna. Me ake kira Alƙur'ani? Alƙur'ani malamai suka ce ga lugga shi ta larabci masdarun min ƙara'a ya ƙara'u, wato masdari ne daga ƙara'a, ya karanta ko kuma ya tattara. Ga bayani na shari'a kuma bayani na malamai, littafi ne wanda Allah Maɗaukakin sarki ya saukar ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar mala'ika Jibril. Wannan Alƙur'ani balarabin littafi ne, ma'ana an saukar da shi da larabci. Sa'annan ana ibada da karatunsa. Idan ka karanta Alƙur'ani, Ubangiji subhanahu wata'ala zai baka lada ga duk harafin da ka karanta na Alƙur'ani. Sannan an naƙalto shi ta hanya wadda ta kasance mutawatira. Adadin mutane masu ɗimbin yawa sun ruwaito daga adadi masu ɗimbin yawa har ya kawo zuwa gare mu. Ubangiji subhanahu wata'ala ya girmama Alƙur'ani, Sannan kuma ya girmama mutanen Alƙur'ani, sannan kuma ya sanya albarka a cikin Alƙur'ani da kuma duk wanda ya yi riko da Alƙur'ani. Allah maɗaukakin sarki ya ambaci Alƙur'aninsa da sunaye mabambanta. Daga cikin waɗannan sunaye ya ambace shi da sunan Alkitab. Karmakallahu.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم.
Na'am.
ذلك الكتاب لا ريب فيه.
Kuma Allah maɗaukakin sarki ya ambaci Alƙur'ani da sunansa na Alƙur'ani, kamar yadda muke faɗarsa Alƙur'ani.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Kuma Allah madaukakin sarki ya sake ambato ne Alƙur'ani a wata aya, yace: innama umirtu an a'budu rabb hadhihi albalda.
إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة التي حرمها وله كل شيء.
Na'am.
وأمرت أن أكون من المسلمين.
Kuma Allah ya ce sad.
وأن أتلو القرآن.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. صاد.
Na'am.
والقرآن ذي الذكر.
Kuma Allah ya ambace shi da suna at-tanzil.
تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين.
Su kan sunaye da siffofin Alƙur'ani bari ma magana su, Ubangiji subhanahu wata'ala ya tara masa siffofi masu ɗimbin yawa. Wannan Alƙur'ani Allah maɗaukakin sarki ya saukar mana da shi saboda ya zama shiriya a gare mu, saboda ya zama wata fitila da za ta yada mana mu ga hanyar da za mu bi domin kada mu ɓace, domin kada mu halaka. Idan muka waiwaya a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za mu ga daga cikin falala ta karanta Alƙur'ani mai girma, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Mafi alkhairi daga cikinku shine wanda ya koyi Alqur'ani sa'annan kuma ya koyar da wasu. Hadisin Sayyidina Uthman, hadisin Imam Muslim. Mafi alkhairi daga cikinku shine wanda ya koyi Alqur'ani kuma ya koyar da wasu. Kun ga a cikin dukkanin wata falala da Allah ya yi a duniya, ba a kawo wanda ya fi kowa kuɗi ba, ba a kawo wanda ya fi kowa wato ƙarfi ba, ba a kawo wanda ya fi kowa iya kaza ba, sai aka kawo wanda an mafifici gaba ɗaya cikin al'umma, shine wanda ya koyi Alƙur'ani kuma ya koyar da waɗansu. Ashe mahaddacin Alƙur'ani, makarancin Alƙur'ani, malamin Alƙur'ani ba abin renawa ba ne, ba abin wulaƙantawa ba ne. Kamar yadda zaka ga waɗansu daga cikin mutane ba su ɗauki malaman Alƙur'ani komai ba, ba su ɗauki malamai masu karantar suwa a makarantun allo, makarantun islamiyya matsayin wani abu ba. Kawai ana yi mishi kallon wani almajiri, ana yi mishi kallon wani abu wanda ya zama bai ma da aikin yi, alhali shi ɗin babban mutum ne a wurin Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: iqra'ul qur'ana, ku yawaita karanta alqur'ani, fa innahu ya'ti yawmal qiyama, domin ku zai zo ranar alqiyama shafi'an li ashabihi, yayi ceto ga masu karatunsa. Mutum nawa suke karanta alqur'ani a yau? Wani in ka ga ya ɗauko alqur'ani ya zauna yana karantawa, to Ramadana ya zagayo. Zai zauna shi karanta alqur'ani, zai je inda ake yin tafsiri, amma da zarar an wuce wannan Ramadana ya wuce, to ya tattara alqur'ani ya rube shi kenan, kuma sai baɗi. Babu shakka mutane sun watsar da alƙur'ani, sun watsar da karanta alƙur'ani, balantana neman ma'anoninsa, balantana yin aiki da shi. Tun a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai ƙara ga Allah game da mutanen da suke watsar da alƙur'ani. Wa qala rasulu ya rabbi inna qaumi
وقال الرسول يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا.
Yake cewa: ya rabbi, ya ubangiji na, inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Hakika mutane na sun riƙe alqur'ani abin kauracewa, madadin su riƙe shi ya zama shine abokin su da safe da rana da yamma da tsakar dare, ya zan cewa tilawar alqur'ani kake yi. Amma mutane sun watsar da alqur'ani, sun watsar da karanta alqur'ani. A yau Ka je duk makarantun Islamiyya ka gani, idan za a yi walimar sauka Alƙur'ani, ka gani iyayen yaren da suka yi sauka ma ina suke, balantana waɗanda ba sauke ba. Idan an yi kiran za a zo a zauna a yi mitin da iyayen yara ana karantar da iyayensu Ƙur'ani, za ka ga ba su zuwa, wani ma ko wakilci bai turawa. Amma makarantun nan boko da aka ba muhimmanci, ya kuke gani ana ɗaukar su? Idan sun yi kira dole za a je. Yaro tun da safe an shirya shi, an ba shi abinci, an goge mai tufafi, an tura shi zuwa makarantar boko. Saboda mi? An nuna ma mutane idan ka yi riko da Alƙur'ani almajiri ma za ka ƙare, amma idan ka je ka yi karatun boko to za ka zama gwamna, za ka zama kwamishina, za ka zama kaza, za ka zama kaza, wanda wannan ba gaskiya ba ne. A tarihi ba a taɓa wanda ya riƙe Alƙur'ani kuma da gaske ya yi aiki da shi ba a same shi ya tozarta, ba samu ba. Ku dibi rayuwar manyan ƙurra waɗanda sun ka zama sun yi riƙo da Alƙur'ani a duniya gaba ɗaya, sannan ka dawo a gida Najeriya ka gani cikinsu wane ne ya tozarta, rayuwarsa ta koma abin Allah wadai? Babu. Don haka ya ku bayan Allah, muna kira a gare ku da mu kanmu mu yi riko da Alƙur'ani, mu tsananta riko da shi da kuma karanta shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa Alƙur'ani zai ceto. Bayan shi Suratul Baqara da Suratul Ali Imran su ma za su yi ceto. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa iqra'uz zaharawai, ku karanta masu hasken nan guda biyu, al-Baqarata wa Suratul Ali Imran. Shine Suratul Baqara da Ali Imrana. Yace fa innahuma, lalle wa'annan surorin guda biyu, ta'tiyani yawmal qiyama, za su zo ranar alqiyama, ka annahuma gamamatani, tamkar waɗansu giragizai guda biyu, au ka annahuma gayayatani, ko kuma tamkar waɗansu inuwa guda biyu, au ka annahuma firqani min tawr sawa, ko kuma tamkar waɗansu manyan tsuntsaye, haka za su zo. To hajjani an ashabihima, suna jayayya game da mai karanta su, suna jayayya game da mai karanta su. Kowace tana son wanda yake karanta ta a ba ta dama a ce ita ta yi sanadiyya ta kai shi aljanna. Idan har ba za ka iya karanta Alƙur'ani gaba ɗaya ba, to kada ka yadda a ce gaba ɗaya ba ka karanta Alƙur'ani. Ka yi riƙo da waɗannan surorin guda biyu ko don saboda ka samu ka kuɓuta, ka samu ka tsira a ranar alƙiyama. Alƙur'ani daga cikin muhimmanci da fa'idar karatunsa, yana tara ma mutum lada mai ɗimbin yawa cikin ƙanƙanin lokaci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk harafi ɗaya da mutum ya karanta a cikin Alƙur'ani yana da lada, kuma ladan nan ana ninka mai ita sau 10. Manzo Allah ce ba wai ina nufin in kace alif lam mim harafi ɗaya ba ne. A'a, alif harafi ne mai zaman kansa, lada 10 gare shi. Lamun harafi ne mai zaman kansa, lada 10. Mimun harafi ne mai zaman kansa, lada 10. Idan ka ce alif lam mim ka samu lada 30. Wani littafi ne, wani abu ne za ka karanta ya tara ma lada irin wannan? Mu ɗauki misalin bismillah. Idan ka ce bismillahir rahmanir rahim, bismillah haruffa nawa take da su? Harafi nawa aga bismillah? Bismillah tana da haruffa 19. Idan ka buga 10 sau 19 nawa? 190. In ka ce bismillahir rahmanir rahim, Allah ya sa an rubuta maka lada 190. Balantana a ce mutum ya karanta shafi Alƙur'ani, balantana a ce ka karanta hizib, balantana a ce ka sauke Alƙur'ani. Amma mutane sai ka ga suna ɓata lokutansu a wurin abubuwan da ba su da muhimmanci, a wurin abubuwa na hira da kallon ƙwallo da zaunawa majalisa da dandali. Ka ɓata lokacinka ga banza, wanda sai kawa Allah bayanin kowane minti inda ka lalata shi. Amma ga abin da za ka yi ka tara lada mai ɗimbin yawa, wadda wanda ya shekara 100 bai samu wannan lada ba in ba karanta Alƙur'ani ba. Yana daga cikin abin da yake muhimmanci na karatun Alƙur'ani shine Alƙur'ani yana sanya natsuwa a cikin zuciya. Allah madaukakin sarki ya ce Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum.
الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله.
Ala bi dhikrillah.
ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Alqur'ani yana sanya natsuwa a zuciya. Allah ya ce alladhina amanu, lalle waɗanda suka yi imani, wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, wato zukatansu suna samun natsuwa ne da ambaton Allah. A kaf cikin abin da yake ambaton Allah ne babu kamar karatun Alqur'ani. In kana da damuwa, ka karanta Alqur'ani. Idan kana da wata buƙata da kake son Allah madaukakin sarki ya biya ma, ka karanta Alqur'ani. Yanzu zaka ga mutane ba su damu da karanta Alqur'ani ba sai an shiga cikin wata musiba, mutum ya hada cikin bala'i, ya ga cewa gaba da baya bai da mafita, sai ya samo malamai ya ce don Allah ya mai sauka Alqur'ani. Wanda ba haka abin yake ba. Ka zama mai karanta Alqur'ani a kowane lokaci, wannan zai sa lokacin da ka fada cikin musiba, idan ka karanta Alqur'ani ka yi addu'a, Allah zai cire ka daga ciki. Allah ya ce ala, ku saurara ku ji, bi zikirillahi tatma'innul qulub. Da ambaton Allah ne kadai zukata suke samun natsuwa. Mu musulmi mun tabbata wannan magana. Mu ɗauki misali wayanda ba musulmai ba, wayanda suke ƙasashen waje, Turawa da suka ɗauki harkoki na shagala da more rayuwa da abubuwa na wasanni. Za ka ga ƙasashen Turai suna da wasanni na ƙafa, suna da wasanni waɗanda an na hannu, akwai iyo a cikin ruwa, akwai masu hawa cikin jirgi suna hiran yawa ana buɗe lifta, duka abubuwa ne na wasanni. Ga sunan mabambanta daban-daban daban-daban, sun yi a ƙirga, waɗanda an na kawai don ka samu natsuwa. Amma sai ka samu mutum ya hange kan shiga fanka da ya giya, saboda mi? Saboda rayuwar bata mai daɗi ba. Wani ya hau bene ya tumanyo ya wace shi ya ɗaiɗai ya kashe kai dai, wani ya sha guba ya mutu, saboda mi? Duk natsuwan nan, waɗannan abubuwa da sun ka tara a gabansu bata sama musu natsuwar da suke so ba. Amma kai a nan baka da ko sisi, ka ci abinci abin da ya sawwaka, ka je ka yi sallah, ka karanta Alƙur'ani, sai ka je ka samu natsuwa, hankalinka kwance, baka da wata damuwa. Sai mutum sheto bakin garka ya zauna, bai tunanin komi, bai da wata damuwa, balanta na hashe fara tunanin ya za a yi ma damuwa ta maiwa ya kashe kansa. To da ambaton Allah ne kadai zukata suke samun natsuwa. Duk abin da kake tunanin wai in ka koma gare shi zai ɗebe makewa, zai cire maka wato zaman kadaici, wallahi in baka riƙe Alƙur'ani ba, to baka samu abokin zama ba, damuwarka ba za ta wuce ba. Yana daga cikin abin da an muhimmancin karanta Alƙur'ani shine cewa Alƙur'ani in ana karanta shi a wuri, to Allah yakan kore dukkanin waɗansu shaidanu daga wannan wurin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a wani hadisi cewa ku karanta Suratul Baqara, domin shaidan yana gudu ya bar gidan da ake karanta Suratul Baqara a cikin shi. Ko gida aka yi sabon gida, ana jin tsoro a tare a cikinsa saboda ba a yi masa karatu ba, ka zo kawai ka zauna, kai mai gidan nan ka zauna ka karanta Suratul Baqara, duk abin da yake cikin wannan gidan ya bar shi, shaidanin aljani ko bangonka ba zai iya raba ba, balantana ya shigo a cikin wannan gida. Gidan da ake yawata karanta Alƙur'ani ba su da matsala ta aljanu. Kaga masu gidan nan suna fama da matsalar bugun aljani, waccan ta faɗi, waccan ta faɗi, waccan ta faɗi, to za ka samu mutanen nan suna nesa da Alƙur'ani. Ku diba gidajenmu da sama koma yanzu, idan ka je duk gidan da ka je Arewa 24 ga sunan, in an ƙare wanga shiri a shigo da wannan, in an ƙare wannan shiri a shigo da wannan, kawai shikenan. Mata sallah ma sai sun ga dama su tashi su yi. Ana sallah amma tana diba in ta tashi yanzu kafin ta dawo bata ma san inda aka tsaya ba, ga wani wuri na an ɗauko, bari a kai ƙarshe. Bari maganar makaranta Alƙur'ani shi. Wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne a gare mu, mu musulmi, ko musamman a wannan zamani namu da abubuwa sun ka zama masu yawa na shagala, waɗanda sun ka zama sun dambarar da mutane, an watsar da karanta Alƙur'ani. Yanzu idan aka ƙare sallah ka je masallaci ka gani mutum nawa ne suka tsaya cikin masallacin nan Suka ɗauko Alƙur'ani suka buɗa suna karantawa. Mutum nawa? To wannan yana nuni irin yadda mutane suka nisanta daga Alƙur'ani. Nisanta daga Alƙur'ani kuma yana da hatsari ƙwarai da gaske, domin duk mutumin da ya nisanta daga ambaton Allah to zai fada cikin matsaloli, zai fada cikin damuwa, musibbu da bala'uka za su zo su kewaye shi, bai ma san ta ina zai fara ba. Allah madaukakin sarki ya ce man a'rada an zikiri.
ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى.
Na'am. Na'am.
قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا.
Wala kadhalika.
قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى.
Ku bari mu ji menene aƙiba, menene ƙarshen mutumin da yake watsar da Alƙur'ani. Allah ya ce man a'rada an zikiri, duk wanda ya kauda kansa daga ambatona, ya kauda kai daga Alƙur'ani, babu ruwan shi da Alƙur'ani, sam shi bai damu ma ya karanta Alƙur'ani ba. Allah ce fa inna lahu ma'ishatan banka, lalle haƙiƙa zai yi wata irin rayuwa wadda ta kunci, zai rayu a duniya cikin kunci, zai rayu duk abin da yake tunanin zai ɗebe mishi damuwa bai ɗebe mishi damuwa, tarin kuɗi bai ɗebe damuwa, ko nawa ka samu wayannan kuɗaɗe ba su cire maka damuwa da baƙin cikin da kake da shi kamar ka riƙa Alƙur'ani ka karanta. Allah ce to wanda ya kauda kai daga Alƙur'ani lalle zai wata irin rayuwa a cikin kunci. Allah ce wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, kuma ranar alƙiyama za mu tayar da shi makaho. Qala, sai ce rabbi, ya Ubangiji, lima hashartani ya ama wa qad kuntu basira, me yasa ka tayar da ni makaho bayan da na kasance a rayuwata ta baya ina gani lafiya lau? Qala, sai Allah ce mishi kadhalika atatka ayatuna, ai kamar haka ayoyinmu suka zo maka, kamar haka ayoyinmu suka zo maka, fa nasitaha, amma kan watsar da su, kan manta da su gaba ɗaya. Allah ce wa kadhalika al-yawma tunsa, to kamar haka kai ma za mu watsar da kai kamar wanda aka manta da shi a cikin azaba. Wannan shine musiba da take samun mutumin da ya watsar da Alƙur'ani, ya zancewa bai ɗauki Alƙur'ani bakin komai ba, bai ɗauki Alƙur'ani abin karantawa ba. Menene ma'anar watsar da Alƙur'ani? Watsar da Alƙur'ani ya zan baka karatunsa gaba ɗaya. Watsar da Alƙur'ani shine kana karanta Alƙur'ani amma gaba ɗaya aikin ka daban da na Alƙur'ani, baka bin umarnin da ke cikinsa, baka bari daga hane-hanen da aka yi a cikin Alƙur'ani, kai ma ka watsar da Alƙur'ani. Don haka karanta Alƙur'ani ba wai ka iya daɗin murya ba, ba ka iya sauti mai kyau ba, a'a, a gane shi a cikin rayuwarka, da zaran an gane ka an ga Alƙur'ani. Komi naka yana tafiya bisa ga tsari na Alƙur'ani. In ba haka ba to kana cikin waɗanda sun watsar da Alƙur'ani. Da yawa daga cikin waɗanda suke karanta Alƙur'ani to za ka samu ayyukansu sun yi bamban daga da Alƙur'ani. Mutum zai aikata wani abin da in an ce mahaddacin Alƙur'ani ne, mutane masu su yi mamaki. Me yasa? To wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne gare mu, mu ga cewa mun riƙe Alƙur'ani, mun ɗabbaka Alƙur'ani, sa'an nan mun yi aiki da shi. A wannan zamani da muke ciki ne baka da wata hujja da zaka basuwa, baka da wani uzurin da zaka iya basuwa akan cewa wai baka iya karanta Alƙur'ani ba. Ka iya karatun Turanci, ka iya karanta Hausa, jarida ko wace iri kana iya bi ka karanta, amma wai sai Alƙur'ani ne baka iya karantawa ba. Kai ka san ƙarshen komawa baya, ƙarshen lalacewa ya ƙare ga mutumin da bai iya karanta Alƙur'ani ba. A wannan zamani namu babu inda ba a karanta Alƙur'ani. Makarantun nan Alƙur'ani ga sunan da yawa wayanda ba za ma iya kirge su ba, ba za ma iya lissafe su ba. Applications ga su na wayannan wayoyin salula da an kai wanda za ka koyi Alƙur'ani da su, suna da ɗimbin yawa, suna da tarin yawa. Akwai application ɗin da idan ka buɗe Alƙur'ani ka sa aya ɗaya, sai ka danna shi ya rinƙa maimaita maka ayan nan, in sau 100 kake so a maimaita maka ita.
Za ta maimaita maka sau 100 sai ka iya sannan ka ƙara ba gaba. Amma ta yaya za a ce wai ga ka da waya baka iya karanta Alƙur'ani ba, ga makarantu an buɗe na koyar da Alƙur'ani baka iya karanta Alƙur'ani ba? To me kake buƙata yi ma? Me kake so? Yaya kake tsammanin idan ka je wurin Allah madaukakin sarki ya ce me yasa baka iya karanta Alƙur'ani ba, baka da hujja da zaka gaya masa. Da haka ya ku bayan Allah, mu koma makaranta mu iya karatun Alƙur'ani, mu san ma'anar Alƙur'ani, sannan mu ɗabbaka aiki da Alƙur'ani. Wannan ba ƙaramin challenge muke da shi ba a yanzu. Za ka ga matasa da zaran an musu walimar sauka sun bar makaranta, wai shi ya sauke Alƙur'ani. Karatu ma bai tsaya ba, duk inda ka buɗa mai yana karantawa za ka ji kurakurai da yawa a cikin karatunsa, amma da an yi walimar sauka shi ke neman makaranta. To ka sani da zaran an yi walima, lokacin da an ka shahe allo za a fara rubutu, lokacin nan ne ma za a fara abin da ya shafi karatu, baka ma fara karatu ba a wannan lokaci. Don haka ka zama abokin Alƙur'ani, Alƙur'ani ya zama abokinka. Idan ka zauna da Alƙur'ani a nan rayuwarka ta duniya, to babu shakka zai zauna tare da kai a lokacin da kowa ya ƙaurace maka a cikin kabarinka. Yaya za mu ƙarfafar da alaƙar mu da Alƙur'ani? Ya ku bayan Allah, yadda za mu ƙarfafa alaƙar mu da Alƙur'ani, na farko mutum ya koyi ya ake karanta Alƙur'ani. Ba a karatun Alƙur'ani ana kurakurai, ba a karatun Alƙur'ani ana wato sabo a cikinsa. Za ka je ka koyi yadda ake karanta Alƙur'ani. Idan ka koyi yadda ake karanta Alƙur'ani, ya zan cewa kullum za ka karanta Alƙur'ani. Kar ka yadda a ce rana ta hudo ta faɗi ba ka karanta wani abu daga cikin Alƙur'ani ba. Abu na biyu shine yawan sauraren Alƙur'ani. Kada ka koma baka da aiki sai sauraren kaɗe-kaɗe. Kada ka koma baka da aiki sai sauraren wato abubuwa wanda suka zama sharholiya. Yanzu ma saboda a ɓata ma lokaci, baka san darajar lokacinka ba, bayan waƙe-waƙe to kuma akwai littattafai na soyayya waɗanda ana fassara su, akwai audio nasu, mutum zai je shi ba da waya tai ya ba da kuɗi a tura mai ya saurari littafi na ɗai da na biyu da na uku da na huɗu da na biyar, duka a banza. Wanda da Alƙur'ani kake saurare, to kafin a ƙara wannan sura da kake ji, Allah ɗai ya san iya adadin abin da za ka samu na lada. Kuma ina rantse muku da Allah, duk duniya babu wata waƙa wadda za a yi wadda ta kai daɗin a karanta Alƙur'ani. Babu. Babu wata waƙa da za a yi wadda za ta kwantar maka da hankali kamar ya zancewa kana sauraren karatun Alƙur'ani. Wani daga cikin malamanmu a jami'a yake cewa akan hanya tai zai je Kano, sai ya ga wani mutum tsaye, mota shi ta tsaya, kuma a wurin nan babu gari kusa babu shi nesa. Ashe mutumin ba musulmi ba ne. Sai ya tsaya ya ɗauke shi a cikin mota sai domin ya kai shi gari na gaba inda zai iya samu mai gyara mishi mota. Ko da ya ɗauke shi a cikin motar da shi kuma yana sauraron Alƙur'ani. Suka yi tafiya mai nisa, sai gashi an cimma gari. Da aka cimma inda shi wannan mutumin zai sauka, sai yake tambaya wannan malami, yake ce mishi, shin wannan abin da kake sauraren menene? Sai ce ai Alƙur'ani kenan, littafin musulmi wanda aka saukar zuwa gare su. Sai ce gaskiya tun da yake rayuwa ta yi, shi bai taba jin wani abu ba wanda yake sosa zuciyar ɗan adam, yake sosa zuciyar mai saurare kamar wannan abin da ake karantawa. Wannan mutumin ba musulmi ba ne, balantana amma ya magana cewa yana jin larabci, amma in ana karanta Alƙur'ani zaka je na bugun zuciyarka. Bari mu dan waiwaya baya mu ga rayuwar magabata game da Alƙur'ani. Sai da na Umar, Allah ya ƙara masa yadda, karon farko da ya ji ana karanta suratu Taha, ya ce kai, ma ajmalu hadha, me ya kai wannan abin karantawa kyau wurin saurare? Saboda wanda abba larabe in ana karanta mishi Alƙur'ani to zai ji wata irin fasaha wadda an ka saƙa ta wuce ta hi gaban ɗan adam a ce yana da fikir da zai iya wannan. Da haka wannan Alƙur'ani da ya saurara Ya kama zuciya tai, sannan ya sake haɗuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun san wannan kisa, yana karanta Alƙur'ani a bakin ɗakin Ka'aba, wanda daga ƙarshe Sayyidina Umar ya musulunta. Sai gashi majalisar Sayyidina Umar, in kana son ka zama ɗan majalisa, ba wai zaɓe aka yi ba irin da muka yi nan, in dai ka haddace Alƙur'ani ko min shekarunka, to ka zama ɗan majalisa, ka shigo wannan wurin zaman ka ne. Wa kana waqafan inda kitabullah. Sayyidina Umar ya kasance bai taɓa ƙetare Alƙur'ani ba. Duk abin da yake ciki, duk yadda rai ya ɓace, in dai aka karanta mishi Alƙur'ani ya tsaya nan. Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara masa yadda ya riko da Alƙur'ani, sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yake son ya karanta Alƙur'ani madararsa kamar yadda aka saukar da shi, to ya karanta Alƙur'ani irin yadda Abdullahi dan Mas'ud yake karanta Alƙur'ani. Sayyidina Uthman ya ce wallahi da zukatan mu lahiya lau suke, ba su da wata cuta a cikinsu, babu yadda za a cewa mun ƙosa game da karanta littafin Allah. Don haka Sayyidina Usman in ya kabbarta sallah a raka'a ɗaya, a raka'a ɗaya sai ya sauke Alƙur'ani. Wani zai mamaki, ya za a ce a sauke Alƙur'ani lokaci ɗaya? Saboda zamaninsu da kuma tsawon dare da suke da shi a wancan lokaci ya fi namu. Imamu Ahmad bin Hanbal, lokacin da an ka ɗaure shi a cikin kurkuku, Allah, lokaci ya ƙare. Lokacin da aka ɗaure shi a cikin kurkuku, ɗansa Abdullahi yake ba da labari, yake cewa mahaifina ya kasance saboda tsananin riƙo da Alƙur'ani yana sauke Alƙur'ani duk sati, duk kwana 7 ya sauke Alƙur'ani, yana prison a rufe. Kai ga ka kana walwala, kana zuwa inda kake so, amma da wata har wata ba ka karanta yezu guda, kai hasara. Wani da shekara har shekara bai sauke Alƙur'ani. Ka samu Alƙur'ani mai izo biyu ɗin na wanda aka raba, kullum ka yi guda, duk kwana 30 ka sauke Alƙur'ani, za ka ga haske, za ka ga ci gaba a rayuwarka. To misalai game da rayuwar magabata tana da yawa, kuma gashi lokaci ya riga ya ƙare. Zan dakata da abin da faɗa daidai, Allah shi ba mu lada, kuskure kuma Allah shi ya kai muna. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alƙur'ani, ya iya karatun Alƙur'ani shine sharaɗi na ɗaya. Wa allamahu, kuma ya sanar da shi. Da haka in ka zauna baka iya karatun Alƙur'ani ba, kai ka jiyo. Zan ba da wata takaitacce kisa kafin na kira malamin na gaba. Wani bawan Allah mun yi shekara, mun yi aikin soja da shi gaskiya. Ya wajen shekara 27 yana aikin soja. Sai ya ce kai shi ya gaji da aikin nan, bari ya rubuta ya koma gida. Yana zaune sai ya ce mun, sai ya kawai na ga yana zubar da hawaye. Na ce menene ya faru? Ya ce na samu ɗan abin da nake samu na abinci a gidan aikin soja, kuma wallahi gashi yanzu zan koma garinmu ban iya karatun Alkur'ani ba, ban san komai ba na Alkur'ani. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ce baka makara ba, wata nawa aka baka na hutu? Ya ce wata 3. Ya ce to in dai ka sa niyya ta ƙwarai, cikin wata 3 za ka iya karatun Alkur'ani. Ya ce malam haka? Na ce ƙwarai. Kuma wallahi cikin wata 2 ma yana iya buɗe Alkur'ani ya karanta, da yake ya sa niyya. Na ce to duk abin da na ce ka yi, ka yi ƙoƙari ka yi, kar ka ɗaga. Gobe in ka kawo shi jibi mu ƙara. Malam kafin wata 2 ina iya buɗa mashi in ce to karanta nan, sai ya so mu karantawa. Hawaye da kuka yana cewa wai shine da ya shekara kusan 30 ɗin nan bai san komai ba. Jama'a ku ce Allahu akbar. Allah ya ba mu ikon iya karatun Alƙur'ani. Malaminmu na gaba da zai karanta mana, da zai mana wa'azi na addinin musulunci shine Sheikh Umar Abubakar Zomawa, daraktan masallatai na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta jihar Sokoto.